Labarukan da kashi na uku. Aku ya dubi Musa ya ce, "E, suna yin irin nasu mana, bari ka ji yadda suka yi." Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru suna shawarar ta ƙofar da ya kamata su riƙa fito wa 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa. Sai Dila ya ce, "Ba abin da ya fi sai a yi makaranta nan dawa, mu da muka sha gwagwarmaya da mutane muka gane makircinsu, mu riƙa koyawa na baya irin dabarunmu." Sauran dabbobi suka yadda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, "To, wa za a sa? Ai ka san wannan aikin sai mu." Zaki ya ce, "To gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kuɓuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauran su bi." Kura ta ce, "Ai ba wata dabara da ke raba ka da mutum, sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙura ka tasan masa, in ko akwai ƴar tazara ka sanƙe kai ta kanka." Zomo ya ce, "Allah wadaran wannan dabara taki, yanke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne?" Ya dubi zaki ya ce, "Allah ya baka nasara, mafitar mu ɗaya ce, idan kowa ya yi rami a ƙasa ya yi masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an ratsa ka nan sai ka bulle nan, in an daɗe nan sai ka bullo nan." Bauna ta dubi zomo ta murmushi ta ce, "Kai, yaro da yaro ne, kana maganar a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya yin shiga?" Dila ya dube ta ce, "Ke ma kya iya shiga, to in kun gama a wajen kiwo fa, ko kuwa don tsoro sai a bar neman abinci?" Zomo ya ce, "Ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai ka yi gaba kamar ka wuce, ka tada ƙura ka komo baya, ka sami gidan gara ka maƙe gindinsa, sai ka saje da shi." Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi ba ta sani ba. Ta harare shi ta ce, "Kai sakare, in kai kana iya maƙewa a wuri mufa, kai karnuka suka dame ka. Me aka yi aka yi karnuka cikin abubuwan ban tsoro har a gama da kare? Wannan ba ɗan uwanmu ba ne? Kwaɗayi ya kai shi cikin mutane har yarda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halas ba. Kai zomo, baka san maganar da kake yi ba." Kowa ya ta kawo dabararsa don a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa, sai Dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa. Ya ce, "Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane, ni za a ba malinta, domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba." Kura ta ce, "Ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake yi kana tsere da kanka mu ji in mun yarda." Dila ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ɗaukake ka, na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in na yi kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in na yi a yamma sai in koma kudu, ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba, balle a biyo ni." Zaki ya girgiza kai ya ce, "Lalle kana da dabara a wannan wuri, amma in kai barci fa, ko kuwa kullum ba ka yi sai kai ta gudu ka je nan ka je nan?" Dila ya ce, "Allah ya ba manyan dawa nasara, ai ni ba na bacci sai tsakiyar ganyayen doka, inda ko fara ta faɗi sai na ji ƙyamas sai in farka, in na ga ta tsaya in tsaya, in zuciyata ba ta bani ba in ruga." Zaki ya ce, "Lalle kana dabara." Kura ta ce, "Manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutar mu, in ya ce yana dabara a fili, a wajen shan ruwa fa?" Dila ya gyara ya ce, "Ai ni ba na shan ruwa da kuke yi, in na ji ƙishirwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiyata cikin ruwa, in fito waje in tsotse in koma in sake tsomawa, haka na kan tayi har in ƙoshi. Amma ban ganewa in dukar da kaina haka, irin wannan shan ruwa da kuke yi ai ta ce baya ba zani, in wani ya laɓaɓo daga baya ai ɓarna ta auku." Damisa da ta ji haka sai ta ce, "Ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko, babban abin da bamu san kansa ba kenan." Dila ya gyara ya ce, "Ni abin da na tsare shine duk inda na ga itace ya sarƙe, ba alamar ganye, ba alamar saiwa a gindinsa, sai in sake hanya. Na san lalle itatuwa ba su tsira sai da saiwa ko da ganye, ko sun bushe a ga alamar inda suke. In ko ina tafiya na ga wani abinci na a inda ba kasafai ya kamata a same shi ba, sai in haɗe kwaɗayina in kewaye shi in wuce." Zaki da sauran dabbobi suka ce, "Lalle Dila mun yadda kai ne malamin dawa." Suka tara 'ya'yansu a makaranta, Dila ya ta koya musu wayo iri-iri. Kullum in darasi ya faɗo akan dabarun da ya kamata su yi su kuɓuta daga mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce, "Dan mutum wannan ɗan ƙaramin alhaki?" Shi baya ɓata lokacinsa ga jin labarin makircinsa. In Dila yana rarrashin sa ya tsaya ya ƙaru, sai ya ce, "Ni dan mutum, Allah ya kawo ranar da zamu gamu da shi, ran nan ya kwashi kashinsa a hannu, In same shi in keta cikin, in karere ƙasusuwan, in cinye namansa, in sha jininsa, in more. A kwana a tashi ba wuya, ran nan ɗan zakin nan yana yawo da shi da ɗan raƙumin dawa, sai suka hangi wani bararo tafe da kayan tsabgu da igiyoyin dangwali mai yawa sun yo tashi. Ya bar ‘yan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashekari. Ya fara zaɓen wuri ya yi bukka. Yana tafe yana ‘yan waƙe-waƙensa da fillanci, yana kira da shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da raƙumin dawa ya hango shi, sai ya ga bayanin da dila ke musu na mutum, lalle wannan ya zama shi ne, saboda haka sai ya fyalla a gudu ya shiga daji. Dan zaki kuwa ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da bararren nan ya yi kusa, sai ɗan zaki ya ce masa, kai tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tun da na tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwa fada baka zuwa? Bararo ya ajiye kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce, ni ne ƙuzajje, abin da ya sa baka gani na fada kunya nake ji, ga kowa da ƙafa huɗu ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya ni ko sai fimfirin. Dubi gashin ku laya-laya, ni ko tik da ni kamar na fito daga wuta. Dan zaki ya ce, to ina za ka da waɗannan itatuwa? Bararo ya ce, kura ta kira ni in je in yi mata gida don tana tsoron mutum. Ɗan zaki ya ce, a shin don Allah ina zan bi in gamu da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba. Bararo ya durƙusa ya ce, yau da gobe dai ai ka gan shi yallaɓai, amma ai tsoron karo da irin ku yake yi. Kada ka tsaida ni, ina sauri in je in yi wa kura aikinta, ko ba don tsoron mutum ba ma ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi. Ɗan zaki ya ce, tsaya ka mini gidan tukuna in ji, sa'an nan ka wuce wajen na kura. Bararo ya ce, a'a yallaɓai, ai ba ni da dama tun da muka yi alkawari da ita. Ɗa ai baya magana biyu, in dai na yiwo mata na dawo ne maka don amfani na kenan kawai a wajen ku. Ɗan zaki ya ce, zancen banza, mecece kura har ka ce sai ka yi mata gida za ka mini? Ya taso Bararo ya sa dagi ya keta masa ɗan warki. Bararo ya dubi warkinsa sabo ful, an yi masa karan tsaye, sai ya ƙume ya dai haɗa bacin ransa ya ce, tun da ka ce kana so manyan dawa, ai sai a tsaya a yi maka tukunna. Ɗan zaki ya ce, dole, ashe ana tsoron inna, in ji 'ya'yan mayya. Bararo ya tsuguna ya shirya tsabgunan nan, ya yi tsekon ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa, ya bi tsekon nan ya ɗaure dam da itatuwan nan. Sannan ya samo ciyawa himi guda ya tara, ya samo ƙirare tuli ya tsiba a gefe ɗaya kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk ya yi ta ɗiba yana jitawa bisa tsaikon nan, ya bar 'yar ƙofa wadda za ta isa ɗan zakin ya shiga. Da ya gama aminta shi, ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce, shiga mu gani in ya yi daidai da kai. Ɗan zaki ya shiga cikin bukka. Nan da nan Bararo ya mai da itatuwa ya ƙulle, ya buga ƙyastu, ya kewaye bukka da wuta. Da hayaƙi ya murtuke, ɗan zaki ya kasa numfashi, sai ya yi neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya ƙara ya ce, kai ƙuzajje, wannan ɗaki naka ya fiye ƙunci, kamar iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni mana. Bararo ya ce, haba me ka ce, ƙara faɗi in ji, ka makara. Ni ne mutum wanda kake fartar ƙasa kake cewa sai kun gamu. Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambaye iyayenka ka ji yadda muke murtuku da su. Da ɗan zaki ya ji wuta ta kama bababa ya ce, na tuba don Allah ka fidda ni. Bararo ya ce, haba dama ka dangana, alƙalami ya bushe. Ɗan zaki ya cinye cikin wuta ƙurmus, Bararo ya kama hanyarsa ya gaba. Wanda ya raina maganar na gaba gare shi ya yi abin da ya ga dama, komai ya same shi babu kaito. Musa ya ce, me nake ji kamar kiran sallah? Aku ya saurara ya ce, kiran sallah ne kuwa, kai wannan ladani ya yi sauri, a'a salatu ta yi. Musa ya tashi ya shige bai ce masa komai ba don ya ga ba damar fita, duk mutane sun farka. Musa ya yi ran nan yana ta cizon hannu, bai sami fita ba har dare ya yi, ya zauna yana Allah Allah bayin nan su yi barci, suka ƙi, sai can asuba da ya ji sun yi barci suna minshari, sai ya tashi ya taho wurin Aku neman izinin tafiya. Aku ya ce, yallaɓai, ina ni ina hana ka abin da kake so? Alhali koma abin da ake so ne ga dukkan ɗan musulmi, zumunci, sai ka yi hanzari, kaga a fejir ya keto. Musa ya juya zai fita, Aku ya ce, yallaɓai, sai ka ɗauki fitila. Jiya na ji an koro ɗansu ɓarayi daga gidan kakaki, na ji ‘yan gadi na cewa kowa suka gani ba fitila, sa kama shi. Musa ya ce, a yaya aka yi ban ji kuwa ba, gashi kuwa ban runtsa ba. Aku ya ce, hankalinka ne baya nan, da ka sha dariya. Wani ɓarawo ne ya shiga tarkas kakaki.
Ya shimfiɗa bargo yana shirin ɗora kayayyakin da ya sata, sai wani ɓarawon kuma ya faɗo ɗakin, bai san wannan gudan ya riga shi ba. Yana sawowa ƙafa ciki, sai wannan ɓarawon da ya fara zuwa ya tsammanin kakaki ne mai gidan. Saboda haka yayyo ƙofa da gudu, shi kuma wannan da ya zo yanzu da ya ji an dubo ƙofa inda yake, sai tsammanin shi aka biyo. Shi kuma ya yi baya zura a guje, banza ta kori wofi, yanda 'yan gadi suka yi da suka kori ɓarayi daga gonan Madaki. Musa ya ce, jiya har sata biyu aka yi? Sun ga sarki baya nan? Akwai ji a'a, nasu daban ne, bara ka ji. Ku saurare mu a kashi na huɗu domin jin labarin Banza ta kori wofi.